Abin da nake so in ce mana a wannan aya shine mu yi ƙoƙari duk yanda za ka yi kada ya kasance ka samu wani kaso ko mi ƙanƙantarsa na nau'in irin waɗannan abubuwa. A haka za mu ji su, a'a, ya za a ce ɗan adam ya ga Allah ya yi zalunci? Ya za a ce ɗan adam ya ji yana jin tsoro ko yana jin shakka akan hukunce-hukunce na shari'a? Amma wallahi yana shiga cikin ayyukan ɗaiɗaikunmu a wani irin yanayi na irin yadda shaiɗan zai iya ɓoye maka haƙiƙanin al'amarin. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya shar'anta a sanya hijabi, ya kuma farlanta shi akan mata da cewa lallai su yi sutura. Kawai wata sai ta riƙa ganin hijabin nan takura ne, zafi ne, hakurin ka sa kai ta fama da zafi, wala yanzu zafi ake yi, fama ake. Menene wannan? Kina jin cewa Allah ya shar'anta miki abin da yake zai zamanto cutarwa ne a gare ki. Da haka komi kankantar wannan ƙofar ya kamata ko ya zama dole mutum ya yi ƙoƙarin ya ba ma wa kansa kariya a kanta. Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta bisa abin da yake a cikin Alƙur'aninsa ko abin da ya zo daga daidaitacciyar sunna ingantacciya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to mutum ya karɓe ta yana mai jin nutsuwa da cewa ya yadda wannan daga Allah yake, ya fita daga me fi qulubihim maradun, ba kafirci babu munafunci. Ya ji cewa ya yadda da wannan abin 100% cewa wannan shine hukunci. Amirtabu ya fice babu shakka. Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ka yadda cewa duk hukuncin da shari'ar musulunci ta zo da shi to ba dan a cuta miki ba ne ba, ba dan Allah ya kuntata miki ba ne da aka ce ki sa hijabi, aka ce ki zauna a gida, aka ce ki ba za ki tafiya ba sai da mahram, aka ce kaza, aka ce kaza cikin abin da yake hukunce hukunce da suka shafi mata. Kar ki ji kina jin kaikayi ko kina kyashi mai isa mu kaza maza kaza.